الرحمن الرحيم. الحمد لله على الدوام. الحمد لله المنعم المتفضل الذي علمنا بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم. الحمد لله الذي أنعم علينا بنعمة الطعام وجعل فيه قوام حياتنا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أيها الإخوة الكرام، نلتقي اليوم لنتأمل عن نعمة نمارسها كل يوم، لكنها قد تكون سبب صحتنا أو سبب أسقامنا. إنها الطعام. نعم، الطعام، وإن شئت الغذاء. طعامكم دواؤكم وداؤكم. Bayan yabo da godiya ga Allah subhanahu wata'ala, muna ƙara jaddada gode mishi domin dama da ya bamu na ci gaba da rayuwa har zuwa wannan lokaci. Muna roƙon Allah ya sanya albarka a cikin rayuwarmu ta duniya da ta lahira. A ranar mun zauna mun tattauna a game da abin da ya shafi wannan batu na abincinku maganinku kuma cutarku. Ranar mun fara, amma ba mu yi nisa ba sai lokaci ya ƙure mana. To wannan ya sa za mu ci gaba da wannan darasi yau da yardan Allah Maɗaukakin Sarki. Lalle mu sani cewa lafiya ginshiƙi ce ta rayuwa, kuma abinci na da alaƙa kai tsaye da lafiya. Sannan an yi bincike da kuma nazari a game da abin da ya shafi yanayi na lokuta da yanayi na wurare, kuma wannan nazari kusan gaba ɗayan shi an gabatar da shi ne game da abin da ya shafi yanayi irin na Jimeta da Yola, domin yanayi mai zafi yana buƙatar abinci mai sauƙin narkewa. To yawanci wannan karatun namu zai gudana ne game da irin abinci da kuma lokacin da ya dace ka ci a nan yanki na Jimeta da Yola. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa ɗan adam bai taɓa cika wata jaka ko akwati mafi muni ba fiye da cikin shi. Wannan hadisi Tirmizi ya ruwaito. To ga ka'idoji na cin abinci a musulunci. Wannan ka'idoji ne na gama gari ko a ina kake. Ka'ida ta farko, a ci tsaka-tsaki. Ma'ana idan za a ci, a ci tsaka-tsaki, kamar yadda hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana cewa ka raba cikinka kashi uku, kashi ɗaya ka ci abinci, ɗaya ka sha abin sha, ɗaya kuma ka bar wa numfashi. To sai kuma ƙa'ida ta gaba shine a guji cinkoso da yawa. Cinkoso a nan yana nufin, duk da mun yi bayan cikin karatunmu da ya gabata, kada ka ci abinci kafin ya narke ka sake cin wani, ko kuma a daidai lokaci ɗaya ka haɗa tarukuce na abinci waɗanda ba sa haɗuwa a kiwon lafiya. A lokaci ɗaya ka ci wannan, ka ci wannan, ka ci wannan, ka ci wannan, wanda idan suka je ciki za su bayar da illa. Ba a son wannan. Hakanan kuma ba a son ka ci abincin bai narke ba ka sake ɗora wani abincin. Wannan ma kuskure ne a kiwon lafiya. Allah subhanahu wata'ala yana cewa ku ci ku sha, amma kada ku yi almubazzaranci. To ga wasu muhimman ka'idoji ga mutanen Yola, ma'ana Jimeta da Yola, domin yanayi mai zafi. Ka riƙe waɗannan a matsayin ƙa'idoji. Na farko shine a sha ruwa sosai, safiya, rana da yamma. Kada ka jira wai sai ka ji ƙishirwa. A kar ka jira sai ka ji ƙishi, ka sha ruwa. Bayan wani lokaci in ka tuna baka sha ruwa ba tun bayan minti 40 ko awa 1, ka sake shan ruwa. Kada ya zama to kai awa 2, 3 baka sha ruwa ba a irin wannan wurare. To lallai akwai buƙatan a dinka shan ruwa. Ga Malam Adamu ya kawo min, nima yanzu zan sha. Wannan na biyu, na farko kenan. Na biyu, a rage cin abinci mai mai da yawa da kuma abinci mai nauyi sosai. A kiyaye cin abinci wanda yake da mai da yawa.
Da kuma a kiyaye cin mai nauyi sosai, ma'ana a dinga cin wanda yake narkewa da wuri. Abu na ƙa'ida ta uku, wato a fi cin abinci mai sauƙin narkewa da sanyaya jiki. Bayan ya zama to mai sauƙin narkewa, sannan ya zama to mai ɗabi'a ta buruda, wacce take da ɗabi'a na sanyi, domin ya dinga sanyaya jiki. Shinkafa na daga cikin abinci waɗanda suke da ɗabi'a na buruda, don shi baridun yabisun ne. Saboda haka busasshe ne mai yana da bushi da kuma sanyi. Shi yasa ana son a ci shi da rana domin ya daidaita yanayi. To yana da kyau ka yi nazarin irin abincin da ya kamata ka ci da rana, duk da cewa alhamdulillah akwai jadawali a nan gabanmu wanda a cikin shi za mu ga me ya kamata mu ci da safe kuma yaushe ya kamata mu ci shi. Hakanan da rana me ya kamata mu ci kuma yaushe za mu ci, hakanan da dare. Insha Allah za mu iso kan shi. To sai ka'ida ta huɗu, a ci abinci sau biyu ko sau uku kacal a rana, a guji cinkoso. Saboda haka a irin wannan wuri da yake da zafi ba a son ka yawaita cin abinci, ka ci sau biyu ko sau uku ya ishe ka. To sai abu na gaba, ga jerin abinci da ya fi dacewa da mutanen wannan yanki na Jimeta da Yola. Idan aka ce yanki na Jimeta da Yola, ba wai don Jimeta da Yola ba, don zafi da ake da shi. Saboda haka idan akwai wani yanki da yake da irin wannan yanayi na Jimeta da Yola, to ka'ida ta zama iri ɗaya. Abu na farko, abincin da suka dace da mutanen wannan wuri su ne kamar haka. Na farko, dawa. Dawa ɗin nan dai da muka sani yana dacewa da mutanen Jimeta da Yola. Sai kuma masara, sai gero, sai kunu, sai fura da kuma pap. A pap wani abinci ne wanda ake yin shi shi ma da masara, kamar kunu ne haka mai kauri, ana yankan shi da cokali. Na ga nan ba cika yi ba, a Taraba da kuma yammacin Taraba an fi yin wannan. Sai kuma kifi, sai nama, sai kuma kayan lambu irin su kuka, kuɓewa, alayyaho, 'ya'yan itatuwa, kankana, ayaba, lemo, dabino, zuma kaɗan. Waɗannan su ne abincin da suka dace da irin wannan wuri. To abu na gaba shine abincin da ya kamata a rage ci. Abincin da ya kamata a rage cin shi, idan kana yawan cin irin wannan nau'uka na abinci, to ka rage su in dai har kana wannan yanki. Na farko shine mai mai yawa, a rage cin mai. Sannan jan nama, a rage cin jan nama. Sai kuma abinci mai gishiri da yaji, wannan ma a rage cin shi, ba wai ka bari ba ne, amma ka rage ne. Sai kuma lemon kwalba masu sanyi. Wannan duka idan kana wannan yanki mai zafi, to ka kiyayi yawanta cin waɗannan ababe kamar yadda aka faɗa: mai da yawa, jan nama, abinci mai gishiri, yaji sosai, lemon kwalba masu sanyi. Wannan in aka kiyaye za a samu lafiya insha Allah. To sai kuma abu na gaba shine abin da ya kamata a gujewa. Bayan wancan, wannan a guje mishi shine sukari mai yawa. Ka guje wa sukari mai yawa, ka guje wa lemon kwalba, sai kuma soyayyun abinci da kuma cin abinci da daddare. Kamar yadda muka gabatar a darasinmu na farko, ba a son ka cika cikinka da daddare, matuƙar ka san baka da wasu ayyuka na awa 3 ko 4 a gabanka. In ka san akwai ayyuka da za ka yi na rubuce-rubuce ko karatu ko magana ko tafiya, to ka ci abinci ka cika cikinka da dare, wanda wannan ayyuka da za ka yi na awa 2 ko awa 4 ya isa wannan abinci da ka ci ya narke. Amma idan kawai baka da wata ajanda a wannan sai dai bacci, to gaskiya kar ka cika cikinka da abinci, musamman ma nama ko kuma tuƙaƙƙen tuwo. Wannan yana wahalar da su ƙoda da suke aiki na narkar da abinci. Zai zama to kana bacci amma su Kana wahalar da su. To sai abu na gaba, hujjoji a addinance a game da wannan magana da aka gabatar. Ƙur'ani, Allah subhanahu wataala yake cewa ku ci ku sha, amma kada ku yi almubazzaranci. Wannan aya ce ta 31 a Suratul Araf. Sai kuma hadisi, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ciki gida ne na cuta, amma kamewa magani ne. Ma'ana, cika ciki yana kawo cuta ga mai shi. Saƙon da ake so a isar a nan shine abincin da kake ci yau shine zai zama maganinka ko cutarka gobe. Saboda haka wasu abinci da ake cewa ko dai karkaci masu mai, ko karkaci masu gishiri sosai, ko kada ka ci kaza, kada ka ci kaza, ba wai a ranan ne illan za ta bayyana ba. A'a, sai lokacin da shekaru suka ja, lokacin da ka kai shekara 50, 55, 60, 70, kana buƙatar lafiya, don lokacin hankalinka ya nuna, a lokacin ka san yadda za ka yi da lafiya, amma sai lafiya ta gagara. Me yasa? Domin an illata lafiyan tun daga shekarun baya, lokacin da kake ɗan shekaran 20, 25, 30 zuwa 40, kana yin ciye-ciye marasa lissafi. To shi kenan, wannan matsaloli sai zo su yi attacking ɗinka, su tare ka bayan ka yi shekarun da kake buƙatar lafiya fiye da baya. Saboda haka, bayan ya ce abincin da kake ci yau shine zai zama maganinka ko cutarka gobe, sannan a kiyaye shan ruwa mai sanyi sosai ko mai zafi sosai, domin dukkansu suna cutarwa. Saboda haka ruwa mai sanyi sosai yana cutarwa, shi ma mai zafi sosai yana cutarwa. Kaga dama Annabi ya ce khairul umuri awsatuha, mafiya alkhairin ababe su ne tsakatsakinsu. Kaga sai zama tsakanin zafi da sanyi daidai sha kenan. Sai ya ce ruwa garai-garai ya fi amfani ga mai lafiya da maras lafiya. Ruwa wanda yake ruwa a al'adance, wanda an san ruwa ne wanda ba mai zafi ba, ba mai sanyi ba, mai sanyi daidai, to shi wannan ya fi amfani ga mai lafiya da maras lafiya. To sai takaitaccen labari game da abin da ya shafi kiwon lafiya kafin mu ci gaba. A kanun labarin yana cewa ciki ba kwandon shara ba ne. An yi wani dattijo a Jimeta, ya kasance kullum yana cewa ai idan an samu abinci a cinye shi duka, tun da wahala aka sha wajen nema. Shi kuma ƙa'idansu kenan, inda ka sa abinci a gaba kawai duka ka cinye. To ana nan an ci gaba da rayuwa tare da shi, yana cin abinci mai yawa da dare, sannan mai mai da yawa, kuma baya shan ruwa sosai. Bayan wani lokaci sai a ciwo ya fara kama shi, yana fama da ciwon ciki, hawan jini da rashin barci. Wata rana sai aka kai shi asibiti, sai likita ya ce mishi ba rashin abinci ne ya kashe ka ba, sai dai kawai rashin tsarin cin abinci. A nan ne dattijo ya tuna da maganar Annabi sallallahu alaihi wasallam, inda yake cewa ɗan adam bai cika wani kwano mafi muni fiye da cikinsa ba. Daga nan ya fara rage cinkoson abinci, ya fara shan ruwa, ya koma cin abinci cikin lokaci. Cikin watanni kaɗan lafiyarsa ta inganta. To darasi da za mu samu a wannan labari shine ciki amanar Allah ne, ba wurin tara abinci ba. To za mu ɗauko ɗaya daga cikin abinci da kuma sinadaran da wannan abinci yake ɗauke da shi. Za mu zo a cikin jadawali mu ci karo da abinci da yawa, sannan kowane abinci yana da sinadarai da suke cikin shi wanda suke amfanan ɗan adam a lokacin tsakanin lokacin da aka ci su zuwa lokaci na gaba. To za mu ɗauki dawa da kuma dabino gwargwadon lokaci da muka samu domin bayyana Mu ga cewa meye wa'annan sinadarai ne a cikin dawa, kuma idan kana ci, ina da ina wannan sinadarai za su yi maka aiki. To, abu na farko, dawa tana ɗauke da sinadarai kamar guda shida, wanda a ƙarƙashin shidan kuma akwai wasu 'ya'ya. Na farko, carbohydrate. Akwai carbohydrate a cikin dawa, wanda shi kuma yana ƙara ƙarfi a jikin ɗan adam. Abubuwa da carbohydrate ke bayarwa su ne: yana ba wa jiki ƙarfi, yana taimakawa masu aiki tukuru, ma'ana waɗanda suke da ayyukan ƙarfi, sannan kuma yana taimakawa yara masu tasowa. Kenan yana sanya ƙarfi a cikin jiki. Wanda yake cin dawa, tabbas idan kai kokuwa da shi, za ka gane ka yi kokuwa da mai ƙarfi, domin in ya riƙe ka sai ka ji kamar wani ƙarfe ne ya riƙe ka. Wannan tabbas ne. Kuma ko a wuraren kokuwa, idan ka lura, 'yan wasu yanki sun je wani yanki, masu yawan cin dawa da gero za ga su ake kayarwa. Kuma wannan tabbataccen abu ne. To, wannan sinadari na farko kenan, carbohydrate. Sai kuma sinadari na biyu wanda yake cikin dawa shine proteins. Shi kuma proteins yana gina tsoka da ƙashi. Shi yana gina tsoka da ƙashi, wato yana sa mutum ya tara nama, sannan kuma ƙashinsa ya ginu da kyau. Sannan kuma yana gyara sassan jiki da suka lalace. Idan mutum yana da wasu illoli a jikin shi, idan yana sanya dawa a cikin abincinsa, wannan dawa ko dai a yi tuwonta, ko a yi kununta, ko a yi fura, ko dai wani yanayi da za a sarrafa ta domin a ci, to za ta bayar da waɗannan sinadarai. Sai kuma sinadari na uku shine fiber. Fiber ɗin nan a Hausa ana ce mishi zare, kamar dai zare da muka sani. Shi kuma wannan yana sauƙaƙa narkewar abinci, sannan yana hana maƙarƙashiya, wata constipation, shine tauri da lokacin fitowa, lokacin yin bahaya. Wani lokaci wasu nau'in abinci idan mutum ya ci waɗanda ba su da fiber, zai zama to suna jin zafi a lokacin zagayawa, har yana tsaga dubura. To, wannan cin abinci mara fiber shi yake kawo irin wannan, amma mai cin dawa ba zai samu wannan matsalar ba. To, sai kuma abu na gaba, wato vitamins. Abu na huɗu, sinadari da yake cikin dawa, akwai vitamins. Vitamins ɗin kuma daban-daban ne. Akwai vitamins B1. Akwai vitamin B1, shi kuma amfaninsa yana inganta ƙwaƙwalwa da jijiyoyi. Amfanin da vitamin B1 yake yi, ba a cikin dawa kaɗai ake samun shi ba, ana samun shi a waɗansu abincin ma. Saboda haka amfaninsa shine me? Wato inganta ƙwaƙwalwa da kuma jijiyoyi. Sai kuma vitamin B2, shi kuma yana ƙara lafiyar fata da ido, yana ƙara lafiyar fata da kuma na ido. Sai kuma vitamin B6, shi kuma wato don inganta jini da kuma kariya ga samar da gajiya ga jiki. Saboda haka shi vitamin B6 amfaninsa shine yana inganta jini, yana kuma bawa wannan jini ɗin kariya. Sai kuma ma'adani, wato sinadari na biyar shine minerals. Su kuma ma'adanai su ma daban-daban ne waɗanda suke cikin wannan abinci da ake cewa dawa. Daga cikin ma'adanai da suke ciki akwai iron, ma'ana ƙarfe. Ƙarfe ɗin dai akwai shi a cikin abinci. Me amfaninsa? Shine hana rashin jini, wato anemia. Shi iron yana ƙara jini a cikin jikin ɗan adam. Idan har mutum ya rasa abinci da suke da iron, to zai zama to anemia ya kama shi, ma'ana rashin jini. Sinadari na biyu a ƙarƙashin ma'adanai akwai magnesium. Magnesium shi kuma yana ƙara lafiyar zuciya da kuma na tsoka. Sai sinadari na gaba, phosphorus.
Wanda shi kuma yana gina ƙashi da haƙora. Sai kuma na ƙarshe a ƙarƙashin ma'adanai, wato zinc. Zinc shi kuma yana ƙarfafa garkuwar jiki, wato immunity. Dukkan ɗan adam lafiyayye yana da garkuwa a cikin jikinsa, musamman a cikin jini, waɗanda su ne suke yakan dukkan cututtuka da suke shigowa ciki. Kafin a ce an kai ga wato cuta ta fi ƙarfin jini har ana neman magani, to cikin wannan jini akwai waɗansu sojoji da suke yakan wannan cututtuka da suke shigowa. To zinc, sinadari na zinc shine yake ba wa jini wannan, wato yake ba jiki garkuwa. To sai kuma na shida, antioxidant, su ne wato masu kare jiki, su ma kare jiki daga cututtuka, kare zuciya da ƙwaƙwalwa, sannan rage tsufa da kumburi a jiki. Wanda yake amfanuwa da dawa wajen cin abinci, to yana samun sauƙi game da kumburin jiki da kuma wato ba zai tsufa da wuri ba, tsufarsa ba za ta bayyana da wuri ba. Sai kuma amfanin dawa ga lafiyar ɗan adam a gama gari, tana rage haɗarin diabetes. Wanda yake yawancin dawa, kununsa ko abincin ko dai wani yanayi da za a sarrafa shi, to yana ba shi kariya daga haɗarin diabetes. Sannan yana ƙarfafa zuciya, sannan tana taimakawa narkewar abinci domin fiber da yake cikinta, sannan tana dacewa da masu wato allergy, sannan tana amfani ga masu azumi don ba da ƙarfi mai ɗorewa. Inda za ka gwada ka dinga yin sahur da abinci na dawa ko kuma fura na dawa da nono, to lallai da za ka ga har ka kai bayan azahar baka jin wani abu a jikinka, don wannan ƙarfi da yake tare da kai na abinci da ka ci na dawa. To sai mu ɗauki sinadari na biyu kafin mu kai ga jadawali, wato dabino. Dabino shi ma abinci ne wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wani gida da aka kwana ba dabino, to wannan gida an kwana da yunwa. Wannan magana ce ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma mu wuraren da muke babu dabinai, amma dai ana samun shi a kasuwanni. Saboda haka guzurin shi a gida wato tamkar karɓan shawari ne na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kenan yunwa ba zai kama ka ba matuƙar kana tare da dabino. Sinadarai da ke cikin dabino, wato dabino na ɗaya daga cikin abinci mafi wato wanda yake cike da gina jiki. Sannan ga manyan sinadarai da ake samu a cikinsa. Na farko, ana samun wato sukari na halitta, sukari nau'i uku: ana samun glucose, ana samun fructose, ana samun sucrose. Wa'annan duka nau'uka ne na suga amma na halitta wanda Allah subhanahu wataala ya yake amfani a cikin jikin ɗan adam. Sannan suna ba da ƙarfi da kuzari cikin sauri. Shi ma wannan dabino yana da vitamins, ga sunan daga vitamin A, vitamin B1, B2, B3, B6 da kuma vitamin K. Wannan duka ana samun su a cikin dabino. Wani aiki vitamin A yake yi? Yana taimakawa ido da fata. Saboda haka wanda yake cin dabino yana yi wa kansa jinya game da abin da ya shafi ƙarfafa idonsa. Sai kuma vitamin B1 da yake cikin dabino yana taimakawa jijiyoyi. Sai kuma vitamin B2, wato yana ƙarfafa jiki shi ma. Sannan vitamin B3 shi ma yana taimakawa narkewar abinci. Sai kuma vitamin B6 yana taimakawa ƙwaƙwalwa. Sai kuma vitamin K wanda yake hana daskarewar jini, shi kuma yana hana jini daskarewa. Saboda haka yana daga abinci waɗanda suke ba da lafiya ga ɗan adam, wato dabino. Sai kuma minerals, shi ma yana da potassium wanda yake daidaita bugun zuciya da hawan jini. Sai kuma magnesium wanda yake ƙarfafa tsoka da jijiyoyi. Sai kuma iron, yana ƙara jini.
Yana hana anemia kamar inda yake a cikin dawa. Saboda haka wayannan sinadarai duk inda aka same su, aikin su iri ɗaya suke yi, ko da a cikin mabambantan abinci aka same su. Sai kuma calcium, wanda yake ƙarfafa ƙarfin ƙashi da kuma haƙora. Sai kuma phosphorus, shi ma yana taimakawa ƙashi. Sai zinc, yana ƙarfafa garkuwar jiki. Sai copper, wanda yake taimakawa jini. To kafin mu ci gaba, ga jadawali wanda yake haka ya kamata a ce ka bi. Ga shi nan an fitar da shi na tsawon sati, lokuta da kuma abin da ya kamata a ci a waɗannan lokuta. Idan muka gama shi, za mu dubi ɗaya daga cikin wasu labarai wanda suke motsa rai, sai mu tafi kan diabetes da kuma tebul na yadda ya kamata mai ciwon diabetes ya ci abinci kafin ya samu lafiya. To wannan da za mu faɗa yanzu na gama gari ne, ba na waɗanda suke da ciwon diabetes ba. Ga sunan kamar haka. An fara da Litinin, wato jadawalin tsarin cin abinci na sati. An fara da Litinin, sannan daga ƙarfe 6 zuwa ƙarfe 7 na safe, abin da ya kamata mutum ya sa a cikinsa shine ya ci dabino guda uku zuwa biyar. Idan baka samu wannan ba, ruwan ɗumi kofi ɗaya madaidaici. Idan aka ce ruwan ɗumi, ɗumi ba zafi ba. A Turance ana ce warm water, ba hot water ba. A Larabci kuma ana ce ma'un sakhin, ba ma'un harun ba, ba mai zafi ba, mai ɗumi. Shi kaɗai za ka sha, ko kuma ka ci dabino. Idan ba wannan ba, ka gauraya ruwa da zuma. Shi ma ba ruwan zafi ba, ruwan ɗumi ko mai sanyi, ka gauraya shi da zuma ka sha. Wannan abun da ake so ka sawa cikinka kenan daga ƙarfe 6 zuwa ƙarfe 7 na safe. Wannan kuma za ka iya maimaita shi a kullum daga ranar Litinin har Lahadi. To bari mu dawo ranar Litinin ɗin. Daga ƙarfe 7:30 zuwa ƙarfe 9, wannan lokacin ne ya kamata ka karya. Duk abin da kake yi, yana da kyau ka takaita shi, ka karya a wannan lokaci. Kada ka wuce ƙarfe 9 baka karya ba. Kenan masu kaiwa ƙarfe 10 ba su karya ba suna yin kuskure. Za a ga wani in ya dawo sallah asuba, in ya kwanta ba zai tashi ba sai bayan ƙarfe 10 kafin ya karya. Wannan kuskure ne a kiwon lafiya. Yana da kyau ka tashi ka ci abinci a wannan tsakani. To me ya kamata mutum ya ci ranar Litinin na karyawansa daga ƙarfe 7:30 zuwa ƙarfe 9? Na farko shine kunun gyaɗa ko kunun dawa, fura da nono, kwai da biredi na alkama, koko da suga kaɗan. Waɗannan cikinsu za ka dubi wanne ne za ka ci, shine abin da za ka karya da shi. Kunun gyaɗa ko kuma kunun dawa ko fura da nono ko kuma kwai da biredi na alkama, sannan koko da suga kaɗan. Idan ka je ƙasar Hausa, za ga ana karyawa da koko da ƙosai. Wannan yana da asali a kiwon lafiya, domin a lokacin ma ba a son ka ci abinci mai nauyi sosai. Me yasa? Domin gaban da suke narkar da abinci sun kwana suna hutawa. Saboda haka da safe ba su farfado wanda za a ba su abu mai nauyi su ci gaba da aiki ba, sai da rana. Da rana ne ake bayarwa, lokacin da jini ya farfado, kowace gaba a cikin jikinka tana aiki yadda ya kamata. To a lokacin ake cin abinci mai nauyi. Saboda haka cikin wannan nazari gaba ɗaya in mun yi ma, za mu ga cewa hatta dai nama, a lokacin ne ake cin nama da rana, ba da dare ba kuma ba da sassafe ba, domin lokacin kake da lokaci enough na shan ruwa, gabanka na narkar da abinci lokacin suka fi hanzari su ma. To shikenan, mun karya da wannan abun ko? To sai da rana, abincin rana kenan, ƙarfe 12:30 zuwa ƙarfe 2 na rana, a lokacin ya kamata a ci abincin rana. To me ya kamata a ci? Shine tuwon masara ko dawa, miyan kuka ko miyan taushe, sannan kuma a dinka shan ruwa sosai.
Wannan shine abincin ranar wanda ya karya da kunun gyaɗa ko na dawa, ko kuma ya ci kwai da biredi da safe, ko ya sha koko. To da rana ya ci tuwon masara ko tuwon dawa, sannan miyan kuka ko miyan taushe, sannan ya dinka shan ruwa. Idan ya ci wannan da rana, da dare fa, daga ƙarfe 6 zuwa ƙarfe 8, a lokacin za a ci abincin dare. To shi wannan da ya irin wannan tsari a wannan, to ranar sai ya ci kwai guda ɗaya, shikenan. Me yasa? Wancan tuwon masara da ka ci da dawa akalla yana samun awa 6 kafin ya narke. To lokacin da ka ci kafin ƙarfe 2 har zuwa lokacin narkewansa yana daidai da idan ka ci kwai ya ishe ka har zuwa gari ya waye. Jikinka zai zama to lami lafiya, baccinka zai zama to lami lafiya, sannan sinadaran da jikinka yake buƙata sun ishe shi. To wannan na ranar Litinin kenan. Sai mu tafi ranar Talata. Ranar Talata da safe ƙarfe 6 zuwa ƙarfe 7 za ka iya maimaita cin dabino guda uku ko biyar, ko kuma ka sha ruwan ɗumi, ko ka gauraya zuma da ruwa ka sha kafin lokacin karyawa. Shi kuma idan lokacin karyawa ya yi ƙarfe 7:30 zuwa ƙarfe 9, sai ka sha shayi mara sukari da gurasa da gyaɗa 'yar kaɗan. Wannan shine abin da za ka karya da shi. Shayi ka rage masa suka, sannan kuma ka ci da gurasa ko kuma gyaɗa. Wayannan duka abin da ake faɗa za ka iya bincikowa a ilmance ka gane to wanne abinci ne yake ɗauke da sinadari irin waɗancan da kuma yanayin narkewa irin nasu, sai ka musanya shi da wannan. To idan ka ci wannan, idan ka sha da safe, sai kuma da rana tsakanin 12:30 zuwa ƙarfe 2, abin da za ka ci a ranar Talata shine shinkafa da wake, sannan ka cika shi da kayan lambu irin su alayyahu ko kuɓewa. Ana son shinkafa da waken naka ya zama to kamar rabi, sauran kayan lambu kuma ya zama rabin abincin. Idan ka ci wannan da rana, to da dare abin da za ka ci shine 'ya'yan itatuwa kamar su kankana, su lemo da sauransu. Wannan shine abin da za ka ci a daren ranar da ka ci shinkafa da wake da rana da kayan lambu. Idan kai wannan, za ka ga cikinka wasai, sannan za ka yi bacci mai daɗi, za ka samu nishaɗi wajen ayyuka da za ka gabatar ko ibada. To sai ranar Laraba, shi ma da safe ƙarfe 6 zuwa 7 za ka iya maimaita cin dabino, ko kuma ka sha ruwan ɗumi, ko kuma ka gauraya zuma da ruwa ka sha. Shi yasa wannan guda uku za ka iya raba su cikin sati ɗin, ka maimaita kowanne sau ɗaya, shikenan. To idan ka yi wannan, abin da za ka karya da shi shine fura da nono. Fura da nono shine za ka karya da shi. Da rana kuma sai ka ci taliya da kayan lambu, kaza ko kifi ko nama, ka cika shi, ka sa taliya rabi, kayan lambu rabi, sannan rabin kuma ka samu ko rabin kaza ko kazar guda in za ka iya cinyewa ka ci, don kana da lokacin shan ruwa da yawa, kana da kuma lokaci da za ka yi zirga-zirga masu yawa kafin a ce rana ya faɗi. Idan ka samu wannan da rana, da dare kuma abin da za ka sha shine ka sha kunu ko ruwa da dabino. Wannan shine abincin darenka na wannan rana da ka ci taliya da kaza da kifi ko nama wanda yake ɗauke da kayan lambu. To sai kuma ranar Alhamis, bayan ka yi abin da ka sha ko ka ci na dabino da safe ƙarfe 6 zuwa 7, to ƙarfe 7:30 zuwa ƙarfe 9 abin da za ka ci shine kwai, gurasa kaɗan, shayi mara sukari sosai. Wannan da shi za ka karya. Idan ka samu wannan da rana kuma sai ka ci tuwon shinkafa da miyan kuɓewa. Wannan shine abincin rana na wannan Alhamis ɗin. Da dare fa shine ka ci 'ya'yan itatuwa kamar su kankana, tuffa, abarba da sauransu. Har yanzu dai ba a ci tuƙaƙƙen tuwo da dare ba, kuma ba a ci nama da dare ba. Wannan ita ce ka'ida ta kiwon lafiya. Kar ka dankari nama ka kwanta ka yi bacci ko kuma tuƙaƙƙen tuwo. Ka ci 'ya'yan itatuwa, su ne za su sa lafiyarka ta inganta. To sai kuma ranar Juma'a da safe, kamar yadda aka saba, ɗayan cikin ukun nan: ko ka ci dabinai, ko ka sha ruwan ɗumi, ko ka gauraya Ruwa da zuma. Sai kuma a tafi karyawa, shine za a sha kunun zaƙi kaɗan da kuma dabino, shine abin da za a karya da shi. A nan ana lura da irin aikinka, la'alla kana da aiki mai wahala wanda jijjigarsa za ta sa abincinka ya narke da wuri. A nan za ka iya yi wa kanka hisabi ka ga abin da ya kamata. To sai kuma da rana, a ranar Juma'a, kila bayan Juma'a ko kafin ka je sallah, ka ci shinkafa da miyan wake ko kuma miyan alayyaho, ma'ana dai ka ci shinkafa da miyan vegetables. Da dare kuma ba za ka sake dankaran tuwo ba, abinda za ka sha shine nono ko yogurt na gida, shine abincin dare na wannan rana. Sai kuma Asabar, shi kuma za ka ci dankalin Turawa da kwai. A ranar ka zama bature sosai, abinda za ka karya da shi kenan. Idan kuma a inda kake ba dankalin Turawa da kwai, sai ka tambayi malamin kiwon lafiya wani abinci ne zai dace da dankalin Turawa da kwai a wannan lokaci. To sai kuma da rana sai ka ci tuwon dawa miyan kuka da kuma naman rago ko kifi. Wannan shine abin da za ka ci a rana Asabar da rana, ka dankari tuwon dawa yadda ya kamata da miyar kuka. Kun ji dai bayanai da muka yi game da dawa, irin sinadarai na kiwon lafiya da take da, wanda ita kaɗai ta ishe ka abinci domin kiwon lafiyan kanka. Ba ƙaskanci ba ne cin dawa, rashin sani ne yasa aka musanya shi da wasu abinci masu yawa wanda shi yana gabansu. Dawa, gero, maiwa, waɗannan duka abinci ne masu kyau, masu sinadarai masu amfani, wanda yawancinsu ma zai sa rage zuwa asibiti a gidanka da iyalanka baki ɗaya. Canza su da abincin zamani ko a ɗauko ma abincin wasu wurare na sanyi sosai ya zama to su ne kuma kai kake ci a nan, ba za su amfane ka ba, sai dai ko su cutar da kai. To idan ka ci tuwon dawa da rana da miyar kuka da kuma naman rago ko kifi, to da dare a ranan sai ka ci 'ya'yan itatuwa da kuma kai ta shan ruwa, domin ka riga ka ci abin da jikinka yake buƙata da rana, ya isa haka. Ba zai yiwu a ce ka dankari tuwon dawa da rana, da dare ka dankari tuwon masara, washe gari da safe ka ci ɗumamen tuwon masaran, ina za ka kai wayannan sinadaran gaba ɗayansu? Sun yi yawa duka, kuma zai zama to babu kayan fruit a ciki, ba vegetables a ciki, to lalle zai dinga tara maka tarukuce a cikinka. To sai ranar Lahadi, idan an sha abin da aka sha na ruwa mai ɗumi, ko an gauraya shi da zuma, ko kuma an ci dabinai, ƙarfe 7:30 zuwa ƙarfe 9 shi kuma a sha fura da nono. Abin da ya sa binciken ya gudana haka, don an san availability na fura da nono a wannan yanki, tunda wannan bincike mafi ƙarfinsa ya danganci North East ne, musamman Jimeta da Yola kuma. Saboda haka ana samun wannan, idan har ka sa shi a cikin tsari za ka iya samu yadda kake samar da sauran abincin da kake ci yau da kullum, wannan ɗin ma an ka sa shi a cikin jadawali za ka samu. To sai da rana za a ci shinkafa da miyar kifi da kuma salat da kayan lambu. Wannan shine abincin rana. Da dare kuma 'ya'yan itatuwa da kuma ruwa. To idan muka lura, wannan bincike da aka yi gaba ɗayansa ba a ci nama da dare ba, kuma ba a ci shi da sassafe ba. Kaga nan ya saba wa yadda muke yi, mu yi farfesun naman shanu, kafan shanu ko bindin shanu, da dare mu ci mu kwanta, ko kuma da safe mu karya da shi. Har gwara ma a karya da shi, lalle za a wahalar da gabbai da suke kulawa da narkar da abinci, amma kuma ya fi sauƙi akan a ci shi da dare. A wancan darasi da ya gabata, lalle mun yi dogon bayani game da illa na a ci abinci a kwanta ko a ci nama a kwanta. Har ma na yi tsokaci na ce to mu kuma nan yanayin rayuwarmu ma za a ga hatta daidai da naman da ake gasawa don sayarwa, sai ƙarfe 4 ko ƙarfe 5 ma ake hura wutan. A ta gasa kaji, a ta gasa duk masha Allah da za a gasa. Kafin ƙarfe 10 gaba ɗaya kowace tukuba nama ya ƙare, an cinye ko. To kafin 11 insha Allah za ka ji shiru, kowa ya yi bacci. Yaushe abinci zai narke? Ba zai narke ba. Tabbas zai rube, amma ba zai narke wadda sinadaran za su fita su yi amfani a jikin mutum ba. Lalle zai iya rubewa kan tabbas, amma ka wahalar da wannan gaban naka. To lifetime na kidneys ɗinka su kake ragewa.
Tsawon rayuwa da ƙodojinka za su yi suna aiki. In misali za su yi shekara 70 ko 80 suna aiki lami lafiya, in ka dinka yi musu wannan kisa na mummuke, ka ci abinci mai nauyi ka kwanta ɗin nan, kana rage musu ƙarfi ne. Idan kai shekara 50 ko 55, to ka shiga cikin matsalarsu. Wannan shekara 25 da za ka ƙarasa a rayuwanka, cikin wahala za ka ƙarasa da su. Dr. Mai Samari, Allah ya ƙara mishi lafiya, yake cewa gwara ka tsufa ka mutu lami lafiya akan ka isa dameji. Eh, gwara ka lallaba ka iso lami lafiya. In kwanan ka ya ƙare ka mutu, dama ba abin da zai hana shi, amma dai ka tafi lami lafiya ya fi maka. Saboda haka abincinmu maganinmu kuma cutarmu. Wannan yana da matuƙar muhimmanci mu kiyaye. Idan kuma ka san cewa lalle kana da aiki da za ka yi, kamar yadda na gabatar, aikin nan da zai ɗauke ka awa 3 ko awa 4 da dare, za ka iya cin abinci mai nauyi. Me yasa? Kana da sauran lokaci da kake yin kazar-kazar, wato kana samun yanayi da zai narkar da abincin da ka ci lami lafiya. Amma ka ci abinci mai nauyi ko mai mai sosai ko nama ka kwanta, wannan ana gargaɗi lallai a bar shi. To, za mu dubi ɗaya daga cikin labarai da suka zo game da kiwon lafiya kuma wanda suke motsa rai domin samun izina. Na.
Wannan jadawalin da ka zana ina kamar na masu hali ne. In ba haka ba, yawanci ma nan mun tashi da safe dumame muke ci. Dumame kuma mu yini lafiya kalau.
Haka ne.
Amma ga zan sha yogurt in kwanta, kaga ai bacci ba zai yi ba.
Na'am, baba yana tambaya ne akan kaman jadawalin shi a ganin shi kaman an yi shi kaman na masu hali ne kawai, wanda suke da wadata ne kawai za su iya bin jadawalin. To, kuma har yi bayanin cewa ana cin ɗumame kuma a wuni lafiya. Haka ne, tunda muka tashi mun tarar da ana cin ɗumame a wuni lafiya, amma a wajen tsufanmu ne yake kama mu, amma dai ba mu sani ba ne kawai. Dukkan wannan abinci da muke ci da wanda ba su dace da yanayi ba, a wajen tsufanmu yana bayyana mu ƙwarai. Sai kuma idan muka ce wannan abinci, in an lura, kunu mawadaci da mara wadata duka zai iya yin kunu, sai dai kaurin kunun ya bambanta, amma dai sinadaran ɗin iri ɗaya ne. Saboda haka yadda mai kuɗi zai nemi dawa ya yi kunu, kai ma in ka neme ta za ka same ta. Kuma cikin jadawali ɗin idan kai nazari, dukkansu akwai wanda za ka iya canzan wani da shi. Misali, a inda aka ce ka ci kaza, idan ka nemo dawa zai maka aikin da kaza ya maka. Sannan kaza idan ta kai 10,000, dawa bai wuce 3,000 ba zai haɗa maka abincin da abinci. So dukkan abincin da aka lura akwai na mai tsada ɗin, akwai kuma mai sauƙi. Dabino kuma darajarsa ɗaya ce, guda biyu ne ko guda uku za ka ci da safe. Ruwan ɗumi kuma haka nan. Shi ma shayi an ce ma kakka sa suga sosai, balle a ce suga ta yi tsada. To a taƙaice dai, a cikin wannan jadawali da aka yi, za ka dubi manyan abubuwan da aka hana ne sai ka guje su idan ba za ka iya bi gaba ɗaya ba. Misali, kada ka ci abinci da yawa ka kwanta, ko kuma kada ka ci nama ka kwanta. Wannan duka za ka iya hana kanka. Sannan da safe ka yi ƙoƙari ka ga cewa ka ci abinci. Idan har ɗumamin ne, to ka ci kaɗan, ka ɗora sauran da ruwan ɗumi ka haƙura, kamar yadda Annabi ya ce ka raba cikinka kashi uku. Amma wannan zai biyo bayan irin aikin wahala da kake yi. Idan kana aikin wahala za ka iya ci ɗin, zai samu damar narkewa da wuri. Amma wani zai cika cikinsa ne dam, sannan kuma aikinsa na zama ne, ba zai yi taku ko guda biyu ba, balle ya yi kamar yadda ake buƙata. Ana so ka yi taku 50 bayan ka ci kowane abinci. Aƙalla ka yi taku 50 da ƙafa ka je ka dawo, sai ka daidaita wuri mai taku 25 ka je ka dawo, wannan zai wadatar. Amma wani daga cin abincin shi fa in ya zauna har abincin ya narke yana zaune a wurin. Saboda haka yanzu sakamakon da zai samu shine kitse zai taru a jikinsa, kuma kitsen har ya wuce kima ya mamaye zuciyarsa da ƙoda, sai ya zama to ya samu matsala har ya kai ga zama cholesterol, ma'ana kitse da yake shiga cikin jini. Wannan shine babban illa. Zai je toshe ma zuciyarka, ya zama to bayan shekaru kaɗan In kai tafiya kaɗan za ka gaji, in ka haura wuri ka ji numfashi da yawa, in ana magana, in kai magana sosai sai ka ji numfashi ya maka yawa. Wannan duka cholesterol na cikin jini ne yake kawowa, domin zuciya da take ɗauka da fitarwa da shigar da me jini. To wannan za mu ɗauki labari na biyu, shine ruwa da ya ceci rai. Wa alaikum salam. Na'am. Eh, mi ɗo nana Fulfulde. Na'am. Yawwa. To a ɗo woni haa babe je woni feewol sosai bana Mambila, sey a laara irin nyamdu je ɓe haɗi haɗɗo, je ngulinga ngulinga sosai, ko bo je mari nyebbam sosai, hatto a wawan a nyaama. Amma kanjum fu a hakkilana wakkati je a nyaamata mai. Yawwa, insha Allah. To za mu ci gaba. A wani lokaci mai zafin yanayi a Yola, wani saurayi ya kasance yana aiki a kasuwa irin na dako, amma ya fi son shan lemon kwalba, bai damu da shan ruwa ba. Ana haka, wata rana kawai sai ya faɗi ya suma saboda rashin ruwa a jikinsa, ma'ana ya samu dehydration. Bayan ya farfaɗo, sai wani dattijo ya ce masa, "Allah ya halicci ruwa don rayuwarka, bai halitta maka lemun tsami don rayuwarka ba." Sai dattijon ya karanta masa aya wanda Allah Maɗaukakin Sarki yake cewa, "Mun halicci dukkan abu mai rai daga ruwa. Wa ja'alna minal ma'i kulla shay'in hayyin afala taqilun." Aya ta 30 a Suratul Anbiya. Tun daga wannan rana ya bar shan lemon kwalba, ya koma shan ruwa da kunu. Daga nan bai ƙara suma ba. Darasi da za mu samu a nan shine abin da Allah ya halitta kuma ya ambata a Alƙur'ani shine mafi alkhairi ga jiki. To wannan a taƙaice abin da ya shafi kulawa da shan ruwa kenan. To sai ɗan tsokaci game da abin da ya shafi ciwon diabetes, ma'ana ciwon suga, su kuma ya ya kamata su rayu kafin Allah ya ba su lafiya. Abinci shine mafi girman magani. Taken wannan ko a ƙarƙashin diabetes shine abinci shine mafi girman magani. Kenan kowane ciwo abinci shine babban maganinsa. Sai ya ce mana menene diabetes? Diabetes cuta ce, ko cuta ne da yake faruwa idan sukari ya yi yawa a cikin jini sakamakon me? Cin abinci mara kyau, ma'ana mara sinadarai masu amfani, yawan sukari da kuma cin farin fulawa, rashin motsa jiki da kuma ƙiba. Waɗannan dalilai guda uku su suke sa sukari ya yi yawa a cikin jini. Ɗazu na yi mana bayanin rashin motsa jiki. Rashin motsa jiki ɗin nan ba ƙaramar illa ba ce. In dai har ka san cin abinci za ka yi ka zauna, to gwara maka kar ka ci wannan abinci, ko kuma ka canza wannan abincin da wani abu na sha wanda zai narke maka da wuri. Amma rashin yin haka yana sa sukari ya taru. Me yake fitar da suga a jikin mutum ya bar wa mutum daidai wanda zai mishi amfani? Shine a samu wani yanayi na jikinka ya ɗau ɗumi ko zufa ya fita a jikinka. Wannan ne yasa za a ga wasu suna ɗaukan salo na yin gudu, wasu na yin tafiya, wasu na motsa jiki ta hanyar ƙwallo ko ta hanyar wasu ababe dai. Wannan ma kuma akwai waɗanda Allah ya ba wa ilimin ya ya kamata a yi. To yana da kyau in har za ka yi, ka same su ka tambaye su, to ni yanzu ba na so ne in yi tumbi, wani irin exercise zan dinga yi? Zai guiding ɗinka, ya ce ma ga yadda za ka dinga yi, ba za ka yi tumbi ba. A'a, ni ina so in dinga narkar da fat, ma'ana kitse da ya taru a jikina, zai ce maka ga irin exercise da za ka dinga yi, wannan kitse ba zai taru a cikin jikinka ba. A'a, ni ina so ne in yi ƙiba yanayi kaza, ga irin yadda zai gaya maka. Wannan duka shi ilimi yana game komai. Saboda haka in ka tashi za ka yi abu, Allah ya ce, "Fas'alu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun." Wannan ka'ida ce gamammiya a ko'ina. To sai abu na gaba, abincin da ke jawo ƙaruwar diabetes. Abu na farko shine lemon kwalba. Abu na biyu, zaƙi-zaƙi irin su cake, irin su biskit, sai kuma farar shinkafa da farin taliya. Me ake nufi da farar shinkafa da farin taliya?
Farar shinkafa ita ce ɗanya wacce kai tsaye ba a guma ta, ba a parboiling ɗinta, kawai za a surfa ta ne. Wannan ita ce farar shinkafa. So idan za ka ci, yana da kyau a yi mata dafin farko tukunna, a tsame wannan ruwan farko ɗin a zubar, a wanke ta, sai a dafa ta. Taliya kuma irin murzawa wacce ake murzawa ta gida ɗin nan, ita ma farar taliya ce, kai tsaye daga fulawa sai aka jika sai aka murza. Shi ma idan za a dafa, yana da kyau a yi dafawan farko, a zubar da ruwan, sai a dafa wanda za a ci. Idan ana yin haka, za a samu raguwar diabetes. Sai kuma cin abinci mai yawa da nauyi da dare. Cin abinci mai yawa da kuma mai nauyi da dare shi ma yana ƙara diabetes. Sai kuma abincin da ya dace masu diabetes su dinka ci shine tuwon dawa, gero, masara, wake da waken suya, kifi, kayan lambu, kuka, kuɓewa, alayyaho, 'ya'yan itatuwa kaɗan-kaɗan, sai kuma yawaita shan ruwa. Idan mutum ya rayu da wannan a matsayin shi na wanda yake da diabetes, to zai samu sauƙi sosai. So ga jadawalin abincinsu, wanda daga shi an nuna lokaci ya ƙare, kuma darasin ma alhamdulillah ya zo kusan ƙarshe. Za mu taƙaita akan wannan jadawali. To ya ya kamata mai diabetes ya ci abinci? Shi ma ba kwashi kworof zai yi ba, ba komai ya samu zai sa a cikinsa ba. Akwai yanayin da ya kamata. Na farko, shi ruwan ɗumi ya kamata ya dinka sha daga ƙarfe 6 zuwa ƙarfe 7. Shi ko dabinai ma, inda aka ce ya ci dabino ma guda ɗaya aka same shi, domin suga da yake cikin dabino. Duk da cewa suga ne natural, amma ba a so mai diabetes ya yawaita shi. Saboda haka shi zai dinga shan ruwan ɗumi da safe. Wannan shan ruwan ɗumi da safe, duk waɗanda suka gwada shi sun san yana amfani, yana amfani sosai. Daga cikin amfaninsa shine idan ka sha ruwan ɗumi daga ƙarfe 6 zuwa ƙarfe 7, yawanci a wannan lokacin ne ake jin ba haya. Abincin da ka ci da dare ya narke, mai amfanin ya tafi inda zai je, mara amfanin ya sauka a masaukinsa, yanzu yana so ya fito. Idan ka sha ruwan ɗumi, to zai je ya daidaita yanayi, ya gyara hanya na fitowan bahaya. Saboda haka da ka je ka tsuguna lami lafiya za ka tashi, ba wata matsala. Saboda haka wannan ya da kyau a kiyaye shi, a dinga shan ruwa da safe mai ɗumi, yana da amfani. To sai kuma ƙarfe 7:30 zuwa ƙarfe 9, mai diabetes abin da zai ci shine kunu mara sukari da kuma dabino guda ɗaya. Wannan shine abin karyawansa. Da rana kuma tuwon dawa da miyan kuka. Da dare kuma ya ci kifi da kayan lambu. Kaji shi an ba shi dama ya ci kifi da dare, amma rabi kifi rabi kayan lambu. To wannan dai baba zai ce kila sai masu kuɗi. Allah ya mana muwafaka. To Allah ya buɗa mana. Shi yasa ake roƙon Allah ya ba mu arziki din, domin mu daidaita rayuwar mu ta kiwon lafiya ta hanyar abinci da ibada. Sai kuma ranar Litinin, a ranar Talata, bayan ya sha ruwa da safe ƙarfe 7:30 zuwa ƙarfe 9, shi kuma ya ci kwai guda ɗaya da shayi mara sukari. Kwai ɗin ko dai ta hanyar soyawa ko kuma hanya a dafa shi shi kaɗai guda ɗaya. Da rana kuma ya ci shinkafa brown da wake, shine abin da zai ci. Sai kuma da dare ya ci 'ya'yan itatuwa kaɗan shi ma. Sai kuma ranar Laraba da safe, bayan ya ɗan karya da ruwan ɗumi, abin karyawarsa su ne wato ya sha pap mara sukari, shine wannan kunu na masara mai kauri, shi ma kada ya sa sukari sosai. Da rana ya ci taliya da tuwon alkama da kuma kifi. Da dare kuma ya sha ruwa, ya ci 'yar gyaɗa kaɗan. Sai kuma ranar Alhamis da safe, bayan ya sha ruwa ƙarfe 7:30 zuwa 9, ya ci kwai, gurasa da kuma taliyan alkama. Da rana tuwon masara da miyan kuɓewa. Da dare kuma ya sha nono mara sukari sosai. Sai kuma ranar Juma'a, bayan ya sha ruwan ɗumi da safe, na abin karyawar shi ƙarfe 7 zuwa 9, shi kuma kunun dawa mara sukari, kunun dawa zai sha. Sai kuma shinkafa brown da kayan lambu, abincin ranar shi kenan. Abincin daren shi kuma kankana ne zai sha, shi kenan. Sai kuma ranar Asabar, dankalin Turawa da kuma kwai. Da rana kuma tuwon gero da miyan taushe. Idan an ce miyan taushe, miyan ganye kenan. Wannan ganye din zogale ne, alayyaho ne, shuwaka ne, duk dai ganye da muka sani.
Sai kuma da dare ya dinka shan ruwa. A ranar ba cin komai da dare, ruwa kawai zai dinka sha. Sai kuma ranar Lahadi shi ma ya karya da wannan ruwa, bayan nan ya karya da kunu mai kauri, sannan kuma da rana ya ci kifi da salat, da dare kuma ya ci 'ya'yan itatuwa su ma 'yan kaɗan. Wannan shi ne ƙarshen jadawali na masu diabetes. Wannan jadawali bai karaɗe dukkan abinci da ake ci ba, sai dai kawai mai tambaya zai iya tambaya lokacin da yake so ya canza wani abinci da wani abinci, shin wannan yana da kama da wancan a sinadari ko kuma a yanayin narkewa? So abin da nake so in ja hankalin mu a nan shine, yawancin tambayoyinmu muna yin su akan ibada, muna yin su akan kasuwancinmu, muna yin su akan mu'amala, amma abincin da za mu ci ba ma ilimi akan shi. Mu da muke sayo abincin da matan da suke dafawan, yawancinmu ba mu san me ya kamata mu ci ba, a yaushe ya kamata mu ci shi, me da me bai kamata mu haɗa a lokaci ɗaya ba. Saboda haka wannan yana da matuƙar muhimmanci mu gyara shi domin kiwon lafiyarmu. A wannan za mu takaita. Abin da muka faɗa daidai, Allah ya ba mu ikon aiki da.